Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu ga wannan ratios ɗin, muna so mu samo wannan unknown letters ɗin da suke ciki. So in muka fara da na farkon nan, aka ce x ratio 3 is equals to 12 ratio 18. So abin da ya kamata mu fara yi, mu yi transfer ratio nan zuwa fraction. Yanzu nan wajen ya zama x over 3 is equals to 12 over 18. So bayan haka, ya za a yi mu samu wannan x ɗin? Shine abin da muke nema. Abin da za mu yi shine mu yi cross multiply kawai, tunda akwai equals to a tsakaninsu. So yanzu nan zai yi multiplying nan, nan kuma zai multiplying nan. So nan 18 times x kenan is equals to 3 times 12. So nan 18 times x, muna da 18x. 3 times 12 muna da nawa? 3 times 2 zai ba mu 6, 3 times 1 zai ba mu 3. So kun ga 36 kenan. So bayan haka sai mu yi me? Muna neman x ne, nan kuma 18x ne, sai mu cire abun da yake jikin x ɗin saboda ya ba mu dama mu samo shi kaɗai x ɗin shi kansa da muke nema. So yanzu nan over 18, nan ma over 18. Kun ga nan idan suka yi cancelling, therefore x ɗinmu zai ba mu nawa ne? 36 divided by 18. Sau nawa 18 zai shiga 18? Sau nawa? Kun ga sau biyu ne. X ɗinmu 2 ne kenan, saboda 2 times 18 zai ba mu 36. So yanzu x ɗin da muke nema shine 2. Zan bar muku na biyun nan ku gwada, ku ajiye mana amsan ku a comment section. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi a Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi following ɗinmu a Instagram, Facebook da kuma TikTok, duka a Ajin Koyon Lissafi. Mun gode.